Labari na 85: Muhimmancin addu'ar iyaye. Imam Sulaim bin Ayyub Razi ɗaya ne daga cikin mashahuran malaman mazhabar Shafi'iyya mai rasuwa shekara ta 447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara karatun addini bayan ya yi shekaru 40, amma kuma sai Allah ya sa albarka ga iliminsa. Ya ba da labarin kansa yana cewa, lokacin da nake yaro ƙarami ɗan shekara 10, wani baƙon malami ya ziyarci garin Murayyu yana koya wa yara karatun Alƙur'ani. Sai ya ce min, matso kai ma ka karanta. Sai na matsa, na yi ta ƙoƙarin karanta Fatiha, amma na kasa saboda harshe na ya yi nauyi sosai. Sai ya ce min, mahaifiyarka tana a raye? Na ce masa, eh, tana da rai. Sai ya ce, ka je wurinta ta yi maka addu'a, Allah ya sauwaƙe maka karatun Alƙur'ani da sauran ilimi. Sai na ce to, na kuwa koma gida na roƙe ta. Ta yi mini addu'a, ni kuma ina cewa amin. Wata rana bayan na girma har na tafi garin Bagadaza, na karanci ilimin harshen Larabci da ilimin furu'a, na dawo gida. Ina zaune a masallacin Juma'a, muna karanta littafin Muktasar na Imamul Muzani tare da almajiraina. Sai ga malamin nan can nawa ya shigo masallacin, ya nufo inda muke, ya yi mana sallama, muka amsa masa, amma bai gane ni ba, kuma na tabbata ba zai iya tuna wancan abin da ya faru a baya tsakanina da shi ba. Abin ban mamaki a lokacin shi kuma bai iya karanta Muktasar al-Muzani ba, wanda a yanzu ya tarar ina koyarwa. Sai ya tambaye ni, yaushe ne mutum zai iya koyon irin wannan ilimi? Sai na ji kamar in ce masa, idan mahaifiyarsa tana nan a raye, ya je ta yi masa addu'a. To amma sai na ji kunya na kasa faɗa masa. Darussa: albarka da muhimmancin addu'ar iyaye. Kada ka raina mutum a duk yanayin da ka gan shi, wata rana sai labari. Malaminka abin girmamawa ne a duk matsayin da ka kai.